Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan sun fito ya ce, Aisha, kina da wata matsala ne? Kina da buƙatar wani abu ne a gurina? Me yasa kake tambaya? Ta tambaye shi, saboda sam ba na samun kulawa a gare ki. Sai in ta mamakin me yasa kika canza bayan aurenmu. Tun da muka yi aure you are not happy, ko dai ba kya sona ne? Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, gaskiya ni ma ina jin restless, ban san abin da ya sa ba. A cikin zuciyata ina jin ina da damuwa. Amma ni kaina ban san menene wannan ba. Ya yi shiru na 'yan mintuna kafin ya ce, ki dai tuno ko kina da wani matsala. Ko dai ba kya sona ne ko kuma you are not comfortable in my house. Ba ko ɗaya wallahi, ina son ka sosai. Sai ma ƙaruwa da son yayi kawai. Na fi bari a kan rashin auren Yaya Hajara ne. Ina tausaya mata sosai. Aure biyu a ce ba wanda ya yiwu. Har ni ƙanwarta na yi aure na bar ta. Idonta ya ciko da hawaye. Ya yi shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, kin dai san aure da mutuwa na Allah ne ko? Ba ki isa ki sa ta yi aure in lokaci bai yi ba. Yanzu ke ba abin ki gode wa Allah ba ne tunda tana makaranta kuma ta kusa gamawa? In Allah ya yarda sai ki ga mijin da za ta aura ya zama abin mamaki. Sai ya zama mijin nunawa sa'a, ƙaddararta kenan. Ba ki isa ki canza mata ba. Ya yi ta rarrashinta har ya samu ta sauko ta mishi alƙawarin sassauta zuciyarta. Prince ya rasa nutsuwa saboda rashin ganin Hajara da bai yi ba. Ya kira wayanta a kashe da yamma sai ga shi a gidan. Ya aika a kira ta. Hajara na wanke wa babanta kaya, yaro ya shigo ya ce wai ana sallama da Hajara. Ta ɗaga kai ta ce in ji wa? Mamaki take waye zai zo neman ta kuma. Inda take ba wanda ya taɓa zuwa sallama da ita bayan Habib da Ahmad. Har mamaki abin yake bata. Sai a yi sallama da Aisha sau nawa amma ban da ita. Yaron ya dawo ya ce in ji Prince. Prince? Ta furta a hankali tana tunanin waye kuma Prince. Can dakta ya zo ranta, ta zaro ido waje ta shiga ɗaki ta leƙa. Ta ga shi ne, da sauri ta canza kayan jikinta ta fesa turare kafin ta fita. Idon shi na kan ƙofar ta ƙarasa da sallama. Ya amsa hankalin shi. Ya amsa yana kallon fuskar da ta ce, barka dai likita. Ya kawar da fuska irin na yara ya ce, ba zan amsa ba, me yasa baki zo makaranta ba yau kuma wayarki a kashe? Throughout. Sai a lokacin da tana cewa wayarta a kashe yake, bata ma san inda ta jefa shi ba. Ta maraice ta ce, I'm sorry, Abba na ne ya yi hatsari jiya. A asibiti ya kwana, sai ɗazun muka san da zancen muka dawo da shi. Subhanallah ya furta ya ce, sorry, Allah ya ba shi lafiya. Shi ne ba za ki iya kira na ba, kin dai san inda muka yi da ke ko? Ko mu bari ne kawai? A'a ba haka ba ne, ka yi haƙuri, hankalina ya tashi ne. Na kasa controlling kaina sam. A min afuwa, ba zan sake ba. Ta riƙe kunne. Bai san lokacin da dariya ya kuɓuce mishi ba ya ce, na haƙura, kar ki ɗauka na wani damu ne fa. Tun da na ce miki zan taimaka, in ban ida cikawa ba sam hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Kar ki ɗauka na dame ki akan zancen. A haba, please stop, na sani. And I really appreciate you. Allah ya saka maka da alheri. Amin ya ce da ita kafin ya ce, ya mai jikin, yana ina? Yana ɗaki. Ta ba shi amsa. Zan iya gaishe shi? Ya tambaya. Ta yi shiru ta daburce. Yana kallon ta, why not, ta ba shi amsa. Murya na rawa ta ce, ya ce kar ki damu. Ki isar mai da gaisuwa ta kawai. La ba komai fa, za ka iya shiga ka gaishe shi, bari in mishi magana. Ok ya ce da ita. Shiga ta yi ta gaya wa Kulu kafin ta ce, Umma, matsala na ɗaya, kar ya ba mu kunya a gaban mutumin nan. Kin san Baba yanzu sai ya kwafsa mana ya fara zancen ya shiga uku. A'a mota, a'a me da me dai, don Allah ki taimaka ki mishi magana. Kulu ta same shi ta ce, Malam, wani malamin Hajja ne zai gaishe ka. Don Allah kar ka ba da mu, kar ka ba mu kunya. Ka kama girmanka, na roƙe ka da Allah. Ke, kar ki mayar da ni mahaukaci mana, me kike nufi da kar in ba ku kunya? Wato ga mahaukaci ko? Ba na son iskanci. In kina kunyar ya gani ne sai ku ce mishi ba na son gaisuwar. Allah ya baka haƙuri ta faɗa. Ta ƙara da cewa Na dai roƙe ka ba don halina ba. Ta fita. Hajja ta buɗe ƙofar falon don ya shigo ta nan, ba sai ya shiga ta tsakar gidan ba. Ta ce mishi bismillah. Cire tsadadden takalmin ƙafar shi ya yi kafin ya shiga da sallama. Malam Kabiru na kwance a doguwar kujera, ya amsa yana ƙoƙarin juyawa ya ga mai sallamar. Santalelen saurayi ya gani, don hakan ya saka wa kanshi nutsuwa. Zama Prince ya a ƙasa ya gaida shi ya ƙara da cewa ya jiki? Da sauƙi alhamdulillah, motar ce dai ta ƙone ƙurmus, ga shi ko wata 2 ban yi da siyan ta ba, sabuwa dal. Suka haɗa ido da Kulu ta watsa mishi kallo, hakan ya sa ya yi shiru bai ci gaba da bashi labarin ba. Allah sarki, haka Allah ya ƙaddara, Allah ya mayar da mafificin alheri. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ka yi wadda ya fi waccan. Amin, amin yaro. Ya ba shi amsa yana ɗaga hannun shi sama, Hajja ta kawo mishi kunun aya. Ba ta yi tsammanin zai sha ba, sai dai to her surprise zama ya sha tas yana jan Malam Kabiru da hira. Shi ma sakewa ya suka dinga labarin masarautar baban Prince. Malam Kabiru ya ce ai na taɓa yin aiki a Zaria, ina son garin sosai. Sun gaisa da Kulu ya sake da su sosai kamar sun jima da sanin juna. Kafin ya ce zai tafi, ya ce Hajara da sauran kunu zan tafi fa, a saka min shi a leda. Hajja ta ji daɗin yadda ya sake da su, manyan gora guda biyu ta saka mishi a leda. Ya ba wa Malam Kabiru 50,000 kafin ya fita. Malam Kabiru ya ɓoye kuɗin ya ce kuɗin sabuwar mota ya fara zuwa kenan. Ai daga yanzu duk abin da na samu adana shi zan dinga yi don in siyo sabo. Kulu ta ce Allah dai ya kyauta ya shirye ka Malam, ke ma Allah ya shirye ki. Ya kwanta a kan kuɗin shi, sun jima suna hira zai tafi kenan Hafsat da Maryam suka dawo daga makaranta. Suka gaishe shi ya amsa musu. Ta ya amsa musu tambayoyi akan makaranta. Ya yi mamakin yadda kan yaran ke kawo wuta, ya ce da Maryam da ke SS2, in kika gama secondary school me za ki karanta? Yarinyar da tun tana ƙarama ba ta ɓoye ra'ayinta ba ta ce gaskiya aure zan yi, daga baya sai in koma makaranta. Ta ƙarasa tana rufe fuskarta. Lallai, ya faɗa yana ƙunshe dariyar fuskar shi kafin ya ce yanzu waye mijin? Ban da saurayi ko ɗaya, ta faɗa kanta a ƙasa tana dariya ƙasa-ƙasa. Ba ki da saurayi kike zancen aure, to wa za ki aura? Shiru yarinyar da ta mishi kyau sosai ta yi, can ya ce ina da ƙani, ko za ki aure shi? Ta ce ya kai ka kyau? Ya ma fi ni kyau, ya ce da ita. Zan aure shi in dai ya kai ka kyau. Hajja ta ce ke kan da zancen kyau, Allah ya shirye ki. Ba ki da gama magana sai aure aure tun kina ‘yar ƙanƙanuwarki. Allah ya shirye ki. Hira sosai ya da yaran kafin ya tafi har wajen mota ta raka shi. Get in ya ce mata, ba musu ta shige mota. Suka wuce SPC. Ya yi musu take away kafin ya dawo da ita gida. Washe gari da wuri ta shirya zuwa makaranta duk don ɗaukin ganin Prince Charming. Yau ma tare suka bar makarantar. Kamila ta zama abin tausayi, ta rasa abin da ke mata daɗi, ko ganin Hajara ta yi sai gabanta ya fara bugawa. Daga makaranta unguwar su Hajja suka nufa, suka ɗauki mota aka kwashe kayan gado da firij ɗin da Kamila ta yi wa Hajjo sai unguwarsu. Mai gadi ya leƙa motar bayan ya ga Hajja ba tambaya ya buɗe musu gate. Kamila jin ƙarar mota ta leƙa ta sama ta hango Hajja da kaya. Ana saukewa gabanta ya hau faɗuwa, da sauri ta sauko daga stairs. Haka Ahmad kusan tare suka fita. Kamila ta ce, me yasa Hajara, me yasa za ki min haka? Don Allah ki yi haƙuri, na yi kuskure, ki yafe min, ba zan sake ba. Hajara ba ta ce mata uffam ba sai kallon juna da suke da Prince suna hira jifa-jifa. Ahmad ya zuba mata ido kamar zai yi kuka. Ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa in banda kallonta da wanda suke tsaye tare ba abin da yake yi. Kamila ta fashe da kuka ta kama ƙafar Hajja tana roƙo. True friend, don Allah ki yi haƙuri, na yi kuskure kuma na yi nadama. Ba zan sake ba, ki yafe min. Hajja ta ce please don't start, lokacin da kike ci min mutunci a gaban mutane har da faɗan kuɗin gadon da kika min. Ba ki tuna da haƙuri ba? Irin ni 'yar matsiyata ɗin nan ban da ke ba zan taɓa kwanciya a irin shi ba kenan. Ga gadonki nan na rabin miliyan, ni kuma zan yi na daidai ni 'yar talakawa na 50,000. Kamila na kuka Prince ya riƙe hannun Hajja suka bar gidan. Ahmad hankalin shi ya yi mugun tashi. Sai ya ƙara yin da na sanin abin da ya aikata don sam bai ga ribar abin ba. Kamo Kamila ya don ya kai ta ɗaki ya ji jikinta ya saki. Ɗaga ta yi da ƙarfi ya ga da gaske ta suma, da gudu ya ja mota da ita don zuwa asibiti. Hajja na shiga mota ta kafa kanta a jikin mota ta fashe da kuka ta ce anya zan iya ganin true friend a wannan halin da take ciki kuwa? Ta so ni tsakani da Allah, wannan abin shaiɗan ne kawai ya gifta.
Da mugun mijinta mai shegen son kan tsiya. Gaskiya ba zan iya ci gaba da share Kamila ba. Prince ya yi ta rarrashinta ya ƙara da cewa za ki yi hakan ne don ki nuna mata kurenta, ba wai don ki rabu da ita har abada ba. Amma yana da kyau in mutum ya maka ba daidai ba ka nuna mishi. Suna wajen suna jiran mai motar ya sauke kaya. Motar Ahmad ya fita da gudu ta bi motar da kallo. Ayya! Anya ba abin da ya same ta kuwa, me yasa yake gudu haka? Ya tambaya. Jiki na rawa ta fita a motar ta tambayi mai gadi ya ce Hajiya ce ta suma shi ne ya kai ta asibiti. Jikin Hajja ya kama rawa ta ce, "Please mu bi shi doctor, please." Prince ya ce, "No need Hajara, please ki nutsu ki saurare ni." Hajara ta ce, "Ba abin da zan ji a yanzun ya min daɗi. Kawai mu bi su asibitin, please, please doctor, let's go, ka taimaka min." Ba yanda Prince bai yi ba, dole haka ya bi su ba don ya so ba, da ke ta san asibitin da suke zuwa. Direct nan suka nufa. A emergency aka ajiye Kamila don ta yi dogon suma. Ahmad na nan a tsaye na ta zaga ɗakin su Hajja suka shigo. Ba wanda ya yi wa wani magana, fuskar da ya fi na Hajja kyau a duniya yau ya dawo mata baƙi ƙirin. Ba ta ma sha'awar ganin shi sam. Jugum-jugum kowa ya yi ana ta jimami. Can likitan ya fito ya ce damuwa ne ya mata yawa har yana barazana ga ɗan da ke cikinta. Ya zama dole a yi ƙoƙarin faranta mata don ta rage damuwa. Hajjan na zaune a kusa da gadon ta riƙe hannun Kamila tana zubar da hawaye. Kamila ta buɗe ido a hankali ta sauke a kan Hajju. Damƙe hannun Hajju ta tana ƙoƙarin miƙewa. "I'm so sorry my friend, na miki laifi, ki yafe min. Ba don son raina ba ne, I'm sorry, ba zan sake ba." "It is alright, ya wuce," in ji Hajara. "Allah ya baki lafiya, ki daina yawan tunani don Allah." "Zan daina, amma sai kin daina fushi da ni." "Ba na fushi da ke Kamila, kawai ina yin abin da ya kamata in yi ne. Ko ma dai mene ne, na roƙe ki ki daina fushi, ya isa haka." "In ba kya yin fushi me yasa kika dawo min da abubuwan da na baki, Kamila?" Kamila ta faɗa hawaye na zubo mata daga ido. "Ya zama dole in dawo miki da kayanki ko da a ce na haƙura. Na daina fushi, ba zan taɓa manta abin da kika min ba komai daren daɗewa. Sai dai kawai in yi pretend a kan cewa na yafe miki. Amma fa ba zan taɓa mantawa ba. Please mana true friend, komai ya wuce, ki karɓi kayan da na baki da kuma gadon." Murmushi Hajara ta ce, "Please ki bar maganar nan, ai kyauta ya ƙare tsakanina da ke. Pen ɗinki na daina karɓa daga yau. Za mu yi zumuncinmu amma babu zancen kyauta ya shiga tsakaninmu. A'a, wannan kam har abada, in kuma ba so kike mu ɓata ba. Ki daina wannan zancen." Ba haka Kamila ta so ba amma ba yanda ta iya, haka ta ja bakinta ta yi shiru. At least shiryawar ma wani abu ne. Da haka ta yi shiru. Sai da Prince ya mata waya kan su tafi kafin ta fita a ɗakin. Ahmad ne ya bi ta da kallo kamar tsohon maye. Haka kawai Prince ya tsinci kanshi da jin kishin kallon da Ahmad ke yi mata. Ya haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. Tana fitowa ya kama hannunta har zuwa wajen mota ya buɗe mata gaban mota sai da ta shiga. Ya zauna kafin ya rufe mata. Ya zagaya ya shiga shi ma bai san dalilin yin hakan ba. Haka kawai ya tsinci kanshi da son cusawa Ahmad baƙin ciki. Luckily kuwa ya cusa mishin, don Ahmad ji ya yi kamar ya rufe shi da duka don baƙin kishi. Soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin Prince da Hajara, bai san lokacin da ya faɗa son ta ba. Farko ya ɗauka tsananin shaƙuwa ne don in bai ganta ba sam ba shi da wani natsuwa da kwanciyar hankali. Haka suke wuni tare a makaranta in har ba su da lecture. In kuma an tashi a motar shi yake ɗaukar ta har gida yake ajiye ta. Kaf makarantar an san irin soyayyar da ke tsakaninsu, ba sa ma ɓoyewa. Kamila ta ji sauƙin damuwar da ke damunta tun da Hajara ta haƙura. Suna gaisawar mutunci sai kuma hira jifa-jifa a kan karatunsu. Bayan wannan babu abin da yake haɗa su. Sun dawo tamkar baƙi. Ƙawar Hajara kenan guda ɗaya Abdulrashid. Wata ranar Juma'a Prince ya kira Hajara a waya akan ta fito su tafi. Ta fara tattara kayanta tana zubawa a jaka. Kamila ta ce, "Ogan ya yi kira kenan, na ga ana haɗa kaya." Hajja ta yi murmushi ta ci gaba da haɗa kayanta, dama hakan take yi wa Kamila, sam ta kasa sakewa da ita. Wani lokacin sai ta sake sai ta ji gorin da ta yi mata a kai kamar yanzun hakan ya faru. Kamila ta ce, "Bari in bi ki mu tafi kawai don babu abin da zan tsaya yi ni ma."
Tare suka fito har inda Prince ke jiranta. Kamila ta gaishe shi ya amsa, ta ce, "Dakta, wai yaushe za mu sha biki ne?" Da murmushi a fuskarta, trying to be friendly. Dr. Prince ya ce, "Daga wajenta ne, ko yau ta ce in turo a shirye nake, ita ce take ja min aji." Kamila ta kalli Hajja ta ce, "Friend," ta kalli Hajja ta ce, "Friend, please, me kuke jira ne? A yi bikin nan mu sha biki, kin tsaya jan lokaci." Hajja ta ce, "Kina tsoro ne kar in dawo ma mijinki? Kar ku damu, you are safe now because I'm not desperate at all. Ina jiran lokaci da Ubangiji ya tsayar min ne." Kamila sam bata ji daɗin maganar ƙawarta ta ba, sai dai ba yanda ta iya. Haka ta ja bakinta ta yi shiru, can ta ce, "Allah ya sanya alheri. Ya kai mu lokacin." Ta wuce ta nufi motarta. Prince ya lakuce mata hanci ya ce, "Ke ko ba kya ji sam, kin ƙi ki yarda maganar, ke ma wasa-wasa. Ke ma kin iya yarda magana wasa-wasa." Ta yi murmushi ta ce, "Duk kai ka koya min ai. Dakta, zan sha mangwaro." Ya ce, "To ai ina za mu samu mango kuwa?" Ga shi can, ta nuna mishi da yatsa. Ya zaro ido ya ce, "Za mu je mu tsinka? Kai za ka yi tsalle ka tsinkar min, ai kana da tsayi." Ta ƙarashe maganar da shagwaɓa kamar 'yar yarinya. Shiru yana tunanin yadda zai tsinki mango. Yana Yarima ɗan sarki, amma love is beyond explanation. Ba yanda ya iya, haka ya zage yana ƙoƙarin tsinko mango. Har Allah ya ba shi sa'a ya tsinka. Ta yi tsalle tana murna suka shiga mota, ya kalle ta sai shan mango take ba tare da ta wanke ba. Ya ce, "Amma dai an yi ƙazamar likita a nan. Haka kike sha baki wanke ba? Hmm. Dirty doctor." Ta ɓata rai ta ce, "Ai na share kuma direct from the tree ne. Bai faɗa a ƙasa ba. Ni dai am not dirty, kowa ma ya sani." Ta turo baki, kallonta yake, shagwaɓar yana burge shi, ji yake kamar ya kamo leɓenta da bakin shi ya fara tsotsa. Ya samu waje ya yi fakin ya ce, "Hajara, yaushe zan turo zancen aurenmu?" Take annurin fuskarta ya ɓace, ta daina shan mango ɗin. Ya ce, "Ya ilahi, wai me yasa nake ganin canji ne a fuskarki? Me ya faru? Ba kya so na ne?" Ta ce, "Ba haka ba ne, ina tsoro kar ka turo sai magana ya yi nisa wani abin ya gifta irin na sauran. Na fi son ka yi tunani da kyau a kan auren, don kar along the way ka ce ka fasa ko wani abin ya gifta." Dakta ya ce, "Stop that, ina son ki sosai, ba abin da zai sa in fasa aurenki. Sai dai in ke ce ba kya so na." Ta saki ranta kaɗan ta ce, "Babu macen da za ta ce ba ta son ka sai dai in ba ta samu ba. Za ka iya turowa anytime you are ready." Ya saki murmushi ya ce, "Yanzu na ji bayani. Insha Allahu soon zan aiko." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.